An tsinkayi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a garin Mina a ranar Laraban nan. An ga tsohon shugaban ƙasan ya ziyarci tsohon shugaban ƙasar soji Ibrahim Badamasi Babangida. Sun kuma kulle ƙofa sun yi kuskus. Ko mai suka tattauna a wannan lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Za a yi zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Osun a shekara mai zuwa idan Allah ya kai mu. An ce tuni aka riga aka sanya ranar da za a yi wannan zaɓe na ƙananan hukumomin. Za a yi shi ne a ranar 28 ga watan Janairun shekara ta 2018. Shin kuwa 'yan jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyun da ke jihar Osun sun riga sun shirya komai? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tuni ya riga isa ƙasar Turkiyya ya kuma sauka bayan ya jagoranci zaman da aka yi na majalisar dattawa a ranar Laraban nan. To koyaushe shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai dawo gida Najeriya bayan tattaunawa a ƙasar Turkiyya? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 203 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna rashin jin daɗin sa akan halin da ma'aikata ke cikin rashin samun albashi da wasu alawus alawus a jihohin Najeriya, duk da irin ƙoƙarin da gwamnatin sa ta yi na ba jihohin tallafin kuɗi domin sauke nauyin ma'aikatan. Buhari ya ce yana matuƙar mamakin yadda ma'aikatan suke tafiyar da al'amuran su duk da rashin biyan su albashi. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa Abdulaziz Yari ya buƙaci shugaba Muhammadu Buhari ya ba da umarnin a sakar musu kashi 50 cikin 100 na kuɗaɗen Paris Club domin samun damar shigar da kuɗaɗen a cikin kasafin shekara ta 2018. Idan dai ba a manta ba, an zargi wasu daga cikin gwamnonin da karkatar da kuɗaɗen zuwa ga bukatun kashin kansu. Sai dai Abdulaziz Yari ya tabbatar wa shugaba Muhammadu Buhari cewa dukkan kuɗaɗen da suka karɓa daga gwamnatin tarayya sun yi amfani da su ta hanyar da ta dace. Yan majalisar wakilai sun buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta ɗaukar matakan magance matsalolin talauci a faɗin Najeriya. Buƙatar hakan kuwa ta biyo bayan wata wasiƙa da shugaba Muhammadu Buhari ya aike wa 'yan majalisar, inda yake nuna shirin gabatar da wani tsari ga 'yan majalisar akan matakin bunƙasa harkokin ci gaban ƙasar nan a shekara ta 2018 zuwa ta 2020. A cikin wasiƙar wadda shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara ya karanta, shugaba Muhammadu Buhari ya kafa matakin kimanta kasafin shekara ta 2018 a gaban majalisar dokoki. A wani yunkuri na shugaban kwamitin daƙile talauci na majalisar wakilai Muhammad Wudil, 'yan majalisar sun yanke shawarar kira ga gwamnatin tarayya ta bi hanyoyi mafi inganci domin ganin an cimma burin shirye-shirye masu nufin magance talauci a Najeriya. Rahotanni na cewa shugaba Muhammadu Buhari ya sha alwashin inganta rayuwar al'ummar yankin Niger Delta ta fannoni daban-daban. Shugaba Muhammadu Buhari ya bar tabbacin haka ne yayin da yake sanya hannu a kudurin wata dokar kafa jami'ar nazari akan albarkatun man fetur da za a kafa a Effurun da ke kusa da Warri a yankin Niger Delta. Ɗaya daga cikin malaman jami'ar, Dr. Usman Muhammad, ya bayyana wa manema labarai cewa yana ganin kafa jami'ar a yankin Niger Delta ba zai kwantar masa da hankali ba. Ya ce a zahiri ma suna iya taso da wata fitinar tare da wasu bukatu, saboda ta dalilin sa akan yi watsi da cibiyar ilimin man fetur da aka kafa a Kaduna. A ranar Talata da ta gabata ne shugaba Muhammadu Buhari ya rattaba hannu akan dokar kafa jami'ar da ke nazari akan albarkatun man fetur a Abuja. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta yi gargaɗin cewa 'yan damfara suna amfani da sunan shugaban hukumar Ibrahim Magu wajen damfarar mutane. EFCC ta yi kira ga shugabanni su lura da irin wasikar da ake aika masa da sunan Magu, saboda 'yan damfara suna amfani da sunan suna kwatar kuɗaɗe. Mai magana da yawun hukumar Wilson Uwujaren ya bayyana wa manema labarai haka a Abuja, inda ya ce an daɗe ana faɗa a mutane su riƙa lura da 'yan damfaran, waɗanda mafi yawan lokuta suke damfarar ministoci da gwamnoni da wasu manyan 'yan siyasa a Najeriya. Uwujaren ya ce 'yan damfarar suna fakewa da rubuta wasiƙa suna aika wa manyan shugabanni da hukumar ke tuhuma, suna kuma gayyatar su zuwa ofishinsu da sunan Ibrahim Magu. Babbar mai shari'a ta babbar kotun tarayya da ke Abuja, Binta Nyako, ta yi barazanar tsame hannunta daga shari'ar da ake yi wa Nnamdi Kanu. Yayin da take jawabi a lokacin gudanar shari'ar Nnamdi Kanu, Binta ta ce akwai barazanar da take fuskanta daga masu wakiltarsa. Binta Nyako dai ta bayyana haka ne a sakamakon musayar yawun da aka samu tsakaninta da lauyoyi masu kare Nnamdi Kanu. Ta ce cacar bakin ta ɓarke ne yayin da lauyan Kanu Ifeanyi Ejiofor ya shigo da wani batu a gaban kotun wanda bisa tsari ya kamata ya shigar da shi tun da farko. Nyako ta ce wannan isgilanci da lauyan yake yi wa kotu ya kai ta makura, don haka idan ba su buƙatar ta a cikin shari'ar sai ta tsame hannayenta kafin a yi nisa.
Sannu da sauka dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. An ga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a ranar Laraban nan a garin Mina. Tsohon shugaban ƙasan ya wuce kai tsaye zuwa gidan tsohon shugaban ƙasar soji Janar Ibrahim Badamasi Babangida.
An ce kuma sun tattauna kan waɗansu batutuwa da suka shafi ko Najeriya ne ko kuma siyasa ce, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da irin abubuwan da suka tattauna. Bayan Goodluck Jonathan ɗin ya fito daga wajen wannan taro da ya kwashe akalla awanni 2, 'yan jarida sun yi masa ca, sun kuma tambaye shi ko me ya kawo shi zuwa ga tsohon shugaban ƙasar sojin. Ya ce abin da ya kawo shi shine tun lokacin da ya dawo daga ƙasar waje bayan ya yi jinya doguwa bai zo ya duba shi ba, shi ne dalilin da ya sa ya zo duba shi a halin yanzu. Da 'yan jarida suka matsa tambayar sa kan ko akwai batun da shafi maganar siyasa a ciki, ya ce a'a, in ma akwai ta to lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. An ce an ga tsohon shugaban ƙasan Goodluck Jonathan tuni ya riga ya fice daga garin Minna ya kuma koma zuwa birnin tarayya a Abuja. Masu fashin baki kan harkokin da suka shafi siyasa na kallon wannan ziyarar ta tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan akwai abin da take nufi. To koma dai mai take nufi, su masu sharhi kan harkokin siyasar ka iya dawowa nan gaba su yi mana bayani kan wannan batu. An shirya zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Osun. Hukumar da ke kula da zaɓen ƙananan hukumomin ta jihar Osun ta fitar da sanarwar cewa a yanzu haka dai abin da ake jira kawai shine ranar 28 ga watan Janairu shekara 2018 domin a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin baki ɗaya. To ko jam'iyyun siyasa, musamman dai jam'iyyun APC da PDP, wanda ake ganin cewa su ne za su yi karan batta a wajen wannan fafatawar da za a yi a shekara 2018, sun riga sun kimtsa tsaf ko a'a, su ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar Najeriya zuwa ƙasar Turkiya. An ce kawo zuwa haɗa wannan rahoton ya riga isa ma babban birnin ƙasar, wato Istanbul. Ya riga ya sauka domin halartar wannan babban taro da ya shafi maganar ƙasashe masu tasowa a duniya, domin tattauna abubuwan da suka shafi maganar tsaro da haɗin kan wannan ƙasashe baki ɗaya. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an ce ya samu rakiyar iyalansa da waɗansu daga cikin manyan jami'an gwamnati, cikinsu har da shugaban hukumar kwastam ta ƙasa Hamid Ali, domin tattauna kan waɗannan batutuwa baki ɗaya. Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da ran da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai dawo gida Najeriya. Batun da ya shafi maganar siyasa a Najeriya a halin yanzu har yanzu shine ke ci gaba ɗaukar hankalin jama'a. An ji wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna kuma ɗan ƙungiyar da ake kira APC Aƙida, Dr. Abdulrahman Uthman, ya ce su abin da suke fata a jihar Kaduna shi su ga cewa abubuwa suna tafiya da ya kamata, kuma duk abubuwan da ake faɗi a ga cewa ana yin su, ba faɗi kawai a baki ba. Shi yasa su abin da suke tsayuwa kenan akai, ba kuma adawa suke yi ba.
To, abin da muke so cimma shine a samu ingantaccen gwamnati na al'umma wanda take da kishin al'umma, da ke duk wani abun da ke yi aƙidanta na al'umma ne gaskiya da gaske, ba wai na yaudara ba.
Wani zai iya cewa ingantaccen gwamnatin da take da inganci gurin al'umma da sauransu, kamar yadda ka ambata, wani zai iya cewa to ai a ƙarƙashin wannan gwamnatin an gan su, talakawa suna cewa su sun gani a ƙasa. To me ma'anan korafin naku?
Bisa ga abin da ake faɗa ba, amma ba abin da ke ƙasa ba. Misali yanzu shi gwamna a lokacin da yake ba da rahoto na shekara 2 da ya kafa kujera, ya ce an gyara makarantu guda 400. Amma mu a lokacin nan mun faɗa mun ce duk makarantu da aka gyara a jihar Kaduna guda 140 da wani abu ne.
A cikin guda 400 da ya ambata.
A cikin guda 400 da ya ambata. Kwanan nan a nan wajen ku mai yada labaran gwamna Sam Aruwan ya zo ya faɗa ce an gyara makarantu 140 da ɗan kai. To wani magana ne yake gaskiya a cikin biyu ɗin da aka yi? Kuma makarantun nan in akwai gaskiya a ciki, a fitar mana da bayanai akan ina ne makarantun nan suke, wani local government ne, wani ƙauye ne, ko wani gari ne, nawa aka kashe a kansu, me stage ɗin aiki yadda take a yanzu haka.
Kamar da shi ka ce mai girma gwamna ya faɗi.
Na'am.
Ku kuna tabbacin cewa wayanda aka gyara ɗin ba su kai guda 100 da wani abu ba?
A abin da muke faɗa na farko, mu ma je akan guda 400. Makarantu da ke jihar Kaduna 4,246 ne. A cikin 4,200 ɗin nan, a ke shekara 2 ka gyara kashi 10 kawai. Ayin ana jaraba ya baka 10% kenan. To duk wanda ya ci jaraba, aka yi mai jaraba ya ci 10%, to kai ka san irin nasarar da ya samu, ba ni zan faɗa ba. An ce malamin makaranta ba su samu 75% ba ne, shi yasa ake magana. To wani da ya ci 10% ɗin kuma sai mu ce mai
To wani zai iya cewa
kuma ƙarshen ta kuma yanzu bayanai ya zo ya fito na gaskiya cewa makarantu da aka gyara ɗin ba su wuce 140 da ɗan kai ba.
Wani zai iya cewa gwamnatin da ta shuɗe ta yi mulki na tsawon shekara 16 suna mulki, duk kun yi ta korafi akan cewa ba a gyara wa'annan makarantun ba. Gashi nan cikin ƙasa da shekara 2 da wasu 'yan watanni, wannan gwamnatin taku ta APC wanda da ku aka tallata ta, ta zo ta yi wannan aikin. Ba ganin cewa abin a ɗaga muku hannu ba ne?
Ai abin da ake ce shugabanci, in ka zo ka tar da abu a lalacece, mai kai na gyara? Shugaban Buhari kowa ya san irin ƙoƙarin da yake yi don ya mai da martaba ƙasar nan da abubuwa da ake yi a gwamnance, a gwamnatin tarayya. Shi bai bi akan cewa don ya lalace ana surutu ana ihu abubuwa ya lalace. Me kake yi a kai shine shugabanci, shine kuma tafiyar da mulki.
A daidai wannan lokaci mai girma gwamnan jihar Kaduna ya naɗa wa'yansu sabbin masu bashi shawarwari, a wanda a cikinsu akwai Malam Sama'ila Yakawada da kuma tsohon ɗan jarida, tsohon kwamishinan yaɗa labarai, ya yi gwagwarmaya harkokin yaɗa labarai, wato Malam Sa'idu Adamu. Domin ana ganin wayannan naɗe-naɗe da aka yi, an naɗa su ne domin a samu sasanci a cikin jam'iyyar APC. A zuwa yanzu wayannan naɗe-naɗen da aka yi, an fara tuntuɓan wasu daga cikin ku domin ya za a yi a kashe macijin nan kuma a guntula kansa?
To, sun ce za su yi, ba mu gani ba.
An kuma suka tuntuɓe ku, za ku ba su dama domin su tuntuɓe ku?
To, ya danganta ga irin tuntuɓa da suka yi da manufan tuntuɓa.
Yanzu in suka ce ku zo ku gaya musu ƙorafe-ƙorafen naku, a shirye kuke ku je ku gaya musu ƙorafe-ƙorafen ku?
Ai ƙorafe-ƙorafen namu ba ɓoye ba ne, saboda ai mun rubuta wa gwamna wasiƙa, buɗaɗɗe wasiƙa, ba wani abu da muke a cikin sirri.
Dr. Abdulrahman Usman kenan ke karin haske kan batun da shafi maganar siyasar jihar Kaduna. Shi kuwa mai taimakawa gwamnan jihar Kaduna kan harkokin da suka shafi yatsa labarai, Honorable Sa'idu Adamu, ci gaba da bayani ne kan batun da ya shafi maganar aikinsa da kuma irin abubuwan da ya kamata a yi domin a tabbatar da cewa gwamnati da ƙarshen jagorancin Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i da hatsi da ya kamata, musamman dai ga mutanen jihar Kaduna. Ya ce sai an haɗa kai domin a samu tafiya ingantacciya.
Akwai Lawan Sama'ila, akwai shi karan kanshi gona, akwai sakataren gwamnati, akwai chief of staff, akwai ga munan, ga mataimakin, ga shi karan kanshi gona din. Muddin ga maka aka ci an amince a samu zaman lafiya, to duk yadda za a yi masu taya masu aikin gwamnati, mu dukkan mu tun daga gwamnati har zuwa ƙasa, dole a ga cewa an bi hanyoyin da za a samu zaman lafiya. Da ɗaya ke. Sannan biyu, ina so ka sani ba daɗi a ce an yi harkan siyasa da kai, an gama komi, an kafa gwamnati, an yi rantsuwa, sannan kai ka ja ka koma gehe ka bar ladanka ga wani. Ba daɗi wannan.
Yanzu kun fara tuntuɓan wa'insu?
A tuntuni mun fara tuntuɓa. In kallo kwanakin baya ma yan majalisa su da kansu ba an sa su ba, suka hango illan da ke ciki, sun je sun samu wasu shugabannin mu da ke Abuja, sun samu Shehu Sani, sun samu duk da ma ba kaga ba cikin jam'iyyar muke ba, shi ma sun same shi, sun kuma samu Sanata Sule Hunkuyi, duka an same su. Mu ma karan kanmu da Sule Usman muna bibiya, muna musu magana.
Wani zai iya cewa to kafin zuwan ku da waɗanda suke nan suke ba mu gwamnati shawarwari ba su yi aikin su ba ne har aka kawo ku ake sa ran cewa ku za ku kawo sauyi?
A to ai baka sani ba, ita gwamnati in yau za a samu mutane guda 50 irin mu, to ina tabbatar ko za a samu aikin za su yi. Ita gwamnati ba ta iya gane, ba ta iya gama son mai taimako. Kowane yanayi na zuwa da yanayin shi ne. Ba wai mu an kawo wani don a samu sulhu. Ina so mutane su san wani magana. Mai girma gwamna ba ya kawo mu ba ne wanda yana ganin cewa wai mu ne za mu kawo sulhu, ƙarya ne wannan, ba haka ba ne. Amma dai an kawo mu ne saboda an san cewa mu ma za mu taimaka na ganin cewa an ƙara samun ci gaba a jihar Kaduna a matsayin irin abubuwan da muka yi a baya, kuma wanda an riga an sani. Musamman ka haka ma ni da ne dan majalisa, na yi kwamishin har sau kashi huɗu misali. Yan jaridan nan duk mutane na ne, an zuwa da su, an samu bambance-bambance. Yanzu babban aiki na shi ta yaya za a mu haɗa kan yan jarida su san cewa ba muna fa abu ɗaya ne, su san cewa fa akwai ka'idoji na wannan aikin, su san cewa kuma aikin sun suka cewa za a samu zaman lafiya, su san cewa irin rubuce-rubuce zai kawo tashi hankali ba nasu ba ne. A bar yan muna jarida masu aiki a Facebook sauransu, amma dai ba dai ba a samu gidan rediyo ana ta faɗa ca. Ina tabbatar da yana ƙara kashe aikin jarida.
Daga ɓangaren gwamnati akwai 'yan sojojin baka wanda suke shiga kafafen yaɗa labarai a kowane lokaci suke ƙoƙarin kare mutuncin ita gwamnatin. Wani irin amfani za ka yi da ofishinka domin ganin cewa su ma an kira su, an zauna da su, an fahimtar da su ga abubuwan
A to ai yanzu ka ga wannan aiki na ne. Ina son sanar da kai in kun ƙara gaya maka cewa irin da za ga cewa wani ya zo yana kare gwamnati yana zagin wani, ni ba zan yarda da wannan ba. As long as dai ni ne aka bani na aikin, ba zan yarda wani mutum da ke cikin gwamnati ko kuma yana a wajen gwamnati yana goyon bayan gwamnati malam ya riƙa zuwa yana zage-zage da miyan gwamnati ba, ni ba zan yarda da wannan ba. Domin na san cewa shine kawai yanke kan hukunci je zage-zage, ba gwamna ba ne ya kira shi ce ka je ka zage su wani, ƙarya ne. Don haka ni ba zai da wannan ba. Mutum ko shi yana aiki ne Matsayin shi mai ba gwamnati shawara ko kuma wani daraktan wuri, in ji shi yana program yana zagin wasu mutane, ba zai da shi ba.
Honorable Sa'idu Adamu kenan, babban mai taimakawa gwamnan jihar Kaduna kan harkokin da suka shafi yaɗa labarai, ke karin haske kan batuwan da suka shafi abubuwan da ake tattaunawa a halin yanzu. Wani matashi ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Umar A. Yaro, ya ce irin wannan siyasar da ake gani musamman dai a Najeriya abu ne da ya kamata mutanen Najeriya su ƙara mai da hankali a kai. Amma abubuwan da jam'iyyar APC ta kawo a cikin waɗannan shekaru nata abin ayaba ne, domin a da ba a samu irin waɗannan abubuwan ba.
Wasu a cikin Yarabawa, ba jam'iyya ba, su Yarabawa ga baki ɗaya ba ne.
Ni ma haka na ce, wasu daga cikin yankin.
Wasu daga cikin yankin. Kuma na biyu, ba ma mutanen Bola Ahmed Tinubu ba ne, saboda su mutanen Tinubu su ne mun san su, su Fashola, su Osinbajo. Mu kuma mun san Buhari suke yi 100%.
Wani zai ce wannan taro Tinubu ya kamata ya halarci wannan taro, amma sakamakon fama da yi da rashin da ciwon ciki a daidai wannan lokacin ya sa bai halarci wannan taron ba, amma ya aika masa da sako akan cewa yana tare da su 100%.
A'a, tunda bai zo taro ba, ni ba likita ba ne, ban san yana ciwon ciki ba ko bai ciwon ciki, ko kuma ya ƙi zuwa taron su ne saboda ya san 'yan ta'adda ne.
Yanzu ma haka a jihar Kano Yanzu ma haka a jihar Kano, 'ya'yan jam'iyyar APC sun fara fita daga jam'iyyar APC suna komawa jam'iyyar PDP, sakamakon sun yi korafi akan cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari tun da ya hau mulki bai ziyarci jihar Kano ba.
Mu haka muke zargin su.
An yi rashe-rashe, an yi abubuwa da dama sun faru, bai kawo musu ziyara ba. Me zaka ce?
Wato mutane abin da ba sa fahimta shine shugaban kasa shi ma mutum ne, yana ciwo, yana fitsari, yana kashi.
Ya ma yi ciwon kwanakin baya.
To, ya ma yi ciwon kwanakin baya, kuma yana da hidima da yawa da ke gabansa. Amma me shi yasa ake da wakilai. Constitution ma cewa ta kundin tsarin mulki cewa a kowane gari sai an samu minista ɗaya. To kaga ba dole shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sai ya zo Liberty ba. In ya aiko baban gidan Liberty, buƙata ta biya.
To wayannan wakilai nashi, misali kamar ministocin nan, suna taimakawa kuwa?
A sosai sosai, 100%. Ai mu taimakon da muke so a gyara ƙasa. Taimako kuma da ku mutane da ake tunani shine a ba mutane kuɗi. Mu kuma taimakon mu yanzu gyara ne.
Amma wani zai ce wannan zargi kake yi na cewa ba mutane kuɗi.
A'a, ai ga su nan sun faɗi, kamar Aisha da kake magana, ai ta ce suna neman wanda za su tsayar da ne wanda ya san sun yi wahala. To in ka ce kai ka san kana son mutum ya san ka yi wahala, to me kake nufi?
Malam Umar A. Yaro kenan ke karin haske kan batun da ya shafi maganar jam'iyyar APC, musamman da shugabancinta a Najeriya. A jihar Kaduna a ranar Laraban nan an ga tattaki da waɗansu ƙungiyoyin mata suka yi domin tabbatar da cewa sun matsa ƙaimi don ganin cewa an baiwa gwamnatin jihar Kaduna bashin nan da aka niyyar cewa domin sanya shi musamman da a ɓangarorin ilimi da kuma lafiya. Sun ce yin hakan shi zai taimaka gaya wajen ganin cewa an samu waɗansu ayyuka baya ga irin ayyukan da ake yi. Sun ce dukkanin wanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan su tabbatar da cewa sun sanya hannu domin a tsiratar da jihar Kaduna daga irin ƙangin da take ciki a halin yanzu.
Mun fito nan zanga-zangar lumana saboda mu nuna bacin ranmu kuma mu jawo a ra'ayin shugabanmu, sanatan Kaduna ta Tsakiya, a game da bashi da mai girma gwamna yake nema. Mu mun san tsakanin mai girma gwamna babu wani matsala da shi da comrade, domin abin da mu muka sani yan bani na iya ne, kuma da yadda Allah za a kawo ƙarshe. Gwamnan mu mai sauraron kukan kowa ne, kuma mun san cewa mu muna bakin gwargwadon mu a matsayin mu na iyaye mata. In Allah da za mu kawo ƙarshen matsalan da ke tsakanin comrade da mala. So abin da muke roko a nan, muna tunasar da comrade cewa Kaduna nan shi ma daga nan ya fito, dan jihar Kaduna ne. A tura bambance-bambance, mu tura Kaduna ta ci riba, mu san cewa muna da shugabanni. Kaduna na ita ce cibiyar Arewa. Abin da ya kawo mu nan kenan, babu fada ba tashin hankali. Sanata namu ne, daga Kaduna ya fito, muna tare da shi, mu muka sa mishi hannu ya kai majalisa. So in yayi abin da bai da kyau, muna da dama mu fito mu tunasar da shi, kada ya bari wasu su hura mai kunne. In ya gama, muna nan za mu dawo gida. Kaduna ne gidanmu.
Mu kuma shi isa mu mata, tunda mun ga mazan Kaduna sun suma, ba ruwan da zamu yayyafa su tashi. Shi isa mu mata muna nan daram, muka fito mu kwaci yancin kanmu da kanmu.
Hajiya, wannan zanga-zanga mu ana ganin kamar ɗaukar nauyin ku akai kuke wannan.
Babu wanda ya ɗauki nauyin mu, Allah ya ɗau nauyin mu da mu muka Ɗau nauyin kanmu, babu wanda ya ɗau nauyin mu, kuma bamu yadda da kowa ya ɗauki nauyin mu ba. Mu muka ɗau kanmu, nauyin kanmu da Mun yi da mu taimaki kanmu, saboda 'ya'yana da jikokina wallahi suna nan duk sun gama makaranta, me aka yi musu?
kanmu, mu taimaki kanmu.
Sun gama aiki, ba a yi musu komai ba. Ɗana soja an harbe shi, an yanke mai hannu, me aka bashi? Ba abin da aka bashi, me yake wahala da shi?
Kina ganin sa wannan hannun shi sa wannan a baya ba a muku ba, sai yanzu ne za a muku?
Eh, za a iya yi. Idan aka sa mana hannu za a yi mana, domin bashin da aka ce ba za a karɓa ba, mu mun yarda a karɓa.
A wannan tattaki da muke, muna tattaki ne na 'yanci. A wannan tattaki ne na kukan mu mata, wanda akalla ba ƙasar ba kukan da muke yi shine wannan kuka ne wanda ya kamata a ce manyan mu su san cewa muna yin shi. Kuka ne wanda na 'ya'yanmu, na jikokinmu, ba wai mu kanmu ba da mun riga mun san cewa mun tafi. Kuka ne na manyan mu wanda suka kawo lamarin kamar a gicciye. To in ba mun zo mun koka musu ba, za su gane cewa muna kukan nan ba. Lamari ne na sa hannu. An yi, an yi, an yi, shi uban gayyan ya ƙi sa hannu, ko kuma mu ce yana nuna kamar zai sa, yana wasa da lamarin. To idan ba mu fito mata mun nuna cewa eh lalle muna kama lamarin ba, ba zai sa ba.
Kusan mu ce ba wai taɓarɓarewa al'amari ba ne, wani abu ne wanda aka same shi a cikin gida, wata rashin fahimta ce wanda ta shigo ta cikin jam'iyya, kuma wanda kuma a kowace jam'iyya na iya samun shi. Don haka muna sa ran insha Allahu za a samu sulhu tsakanin mai girma gwamna da comrade.
Yanzu ne gwamnati Shehu Sani ke da amfani kenan?
Ai dama can yana da amfani a gurin mu.
Ba kun kore shi ba?
A muka kore shi a ina? Mu ba mu kore shi ba.
Malam, ba mu
Har gobe sanatan mu ne yana nan. To wannan magana ma da muke yi yanzu, ba muna fita ba, mun fita da yawon cewa muna son comrade ya sa mana hannu ba ne akan wannan magana cewa a ba mu loan, a yi mana gyara da sauran abubuwa, project na Kaduna.
Akan maganan sa hannu da bai yi ba, duk kowane jihohi ya riga ya sa masa hannu. Mu ma yanzu muna roƙon arziki ne ya sa muka fito titi muna wannan tattakin, dan mu ma ya ƙoƙari ya sa mana taimaki kannanmu da 'ya'yanmu da 'ya'yan 'yan uwanmu, a sa a gina mana makarantu, asibitoci da kasuwanci da aka ce za a ba ma mata su dan su ƙarfafa taimakon 'ya'yanmu da iyayenmu. Shi ne ya sa muka fito yin wannan zanga-zanga, muka zo nan wurin.
Waɗansu mata kenan da suka yi tattaki tare da zanga-zangar lumana a jihar Kaduna, tabbatar da cewa an ba da bashin nan da aka nema, wanda gwamnan jihar Kaduna Man Nasiru Ahmad El-Rufa'i ke nema, musamman dai a yanzu haka, wanda aka ce sai an tabbatar da cewa sanya hannu daga sama, wato mana gwamnatin tarayya. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Shafale Kefi, jihar Nasarawa, shi ma fa da irin wannan karatun ya shigo wannan kara, inda yake cewa: "Salamu alaikum turbar demokuraɗiyya Liberty TV. Duk wanda ya gyara ya sani, duk wanda ya bata hakan ma ya sani. Allah ya sauka. Mama Hajiya Aisha, Allah saka da alheri, don maganan ki gaskiya ne. Talakawan Najeriya suna shan wahala, rayuwa ta yi wa talaka nisa. Ubangiji Sarki Allahu ya ba mu shugabanni masu tsoron Allah, amin." Daga Shafale Magaji Danya Musa, shugaban muryar talakan jihar Nasarawa. Hallir Dan Galadima wannan karan da gaisuwa ya shigo kawai, inda yake cewa: "Salam Liberty TV, gaisuwa da fatan alheri a gare ku, Allah ya taimake ku, amin." Daga Hallir Dan Galadima, Dan Galadiman Kefi, jihar Nasarawa. Huda Awwal wannan karan da yabo ya shigo wa gidan Liberty TV, inda yake cewa: "Salam turbar demokuraɗiyya, ina gwanin wani ganawa, an ce yaban gwani ya zama dole, don haka nake yaba wa tashar Liberty TV domin ma'aikatanku ƙwararru ne. Ina musu fatan alheri daga mai ƙaunanku Awal Hudu daga cikin garin Buruku, Jos South, jihar Plateau." Malam Awal Hudu, muna godiya, Allah bar soyayya da kai da sauran masu irin wannan tunani naka. Mun gode. Abubakar Idris shi ma cewa: "Salam, amma ƙasar nan mai gaskiya kuwa? Waya maganan asibitin nan, su kuma talakawa ya su kasance?" Sako daga Abubakar Idris Jos Farin Wata. Haruna Masa'udu Garin Malam shigowa ya da bukatan al'ummar yankinsa, inda yake cewa: "Salam turba demokuraɗiyya, ina muku fatan alheri, ina muku fatan alheri da shirye-shiryenku, Allah taimake ku, amin. Dan Allah ku sanar da ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Garin Malam da ɗan majalisar jihata da sauran masu rawa da tsaki na ƙaramar hukumar Garin Malam su taimakawa kansu su gyara mana babban titin da ta taso daga Yadakwari zuwa ƙaramar hukumar Garin Malam, musamman gadar nan da take kan titin. Idan ba haka ba, shekara ta 2019 kowa zai gani a ƙwaryarsa." Sako daga kanin yar Plateau, Haruna Masa'udu Garin Malam, Kano State. Haruna Masa'udu Garin Malam, wannan buƙata ta ka Allah sa ta je ga kunnen wanda ya dace. Abdullatif Ibn Hamza shi ma da irin korafin dan mutan Garin Malam ya shigo, inda yake cewa: "Salamu alaikum wa rahmatullah. A wannan rana ina kira da babban murya ga gwamnan jihar Plateau da ya gaggawan karasa aikin titin da ya faro na wasu unguwanni a cikin garin Jos. Mun sani cewa siyasa ake so a yi da aikin, to amma fa ya kamata ka sani cewa kar a bar mutane a cikin kura, kuma haka illa ne musamman ga mutane masu fama da ciwon asma. Ni dai katin zaɓe na yana nan kusa da ni. Allah ya kai mu shekara ta 2019." Daga Abdullatif Ibn Hamza, Madara Junction, unguwar Rogo, Jos. Allah ji addu'anka.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis Aga ya gama karantowa. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Dimokuraɗiyya ta hanyar turo saƙonninku a siyasance kan irin abubuwan da ke faruwa a ƙananan hukumomin ku, jihohinku, ƙasashen ku da ma dukkan inda kuke kallon mu kai tsaye. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu na baya a YouTube, suna nan mun jera muku. Sai mun ji daga gare ku. To da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Dimokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin da ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu a wani shiri.